Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wanda aka fi sani da ɗan Borno. Lillahi wahidul qahhar, wannan ya halarci maganin kowace irin cuta. Ya kawo mu don ci gaba da bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana cutar HIV. Kawo yanzu wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta, wai sai dai a sha wanda za ta kwanta. Mutumin da aka ce ya ɗau shekara daga 1 zuwa 10 da larurar HIV, matuƙar muka ba shi wannan maganin da wannan da kake gani da wannan da wannan, da yardar Allah maganin yana ratsa asalin jikinsa, ka ga yana rabuwa da ita. To magani don jiɓe da a nan ne biyar ɗin imajin lallati tarihi in gari ma. Muna kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke jin tsoron ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV. Idan muka ɗau wannan maganin muka ba su, zai kasance musu garkuwa a jikinsu da yardar Allah har su ƙari yayansu, cutar ba za ta sake ɗauka a jikinsu ba. Mutumin da Allah ya jarabce shi da larurar cutar sikila tsakanin namiji ko mace, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, matuƙar ya sha shi, larurar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Sannan waɗanda suke neman rigakafin cutar HIV, ma'ana waɗanda ba su taɓa ɗauka ba kuma suke tunanin wani dalili zai iya sa su ɗauke ta, to da yardar Ubangiji wannan maganin na wannan ƴar kwalbar shi ne a mazaunin rigakafi wani an mutum ya amfani da shi har ya bar duniya sai dai ya ji tarihin HIV a wani wuri.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi daban-daban, hakan ne ma yasa aka yi masa rijistar shaidan yana yi.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano sai su same mu a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno.
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Mazauna Dambora da ke birnin Maiduguri.
Sai su same mu a ranakun Litinin da Talata a nan bakin kasuwa.
Sannan mazauna ƙasar Chadi.
Za su samu wakilinmu Malam Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Sannan mazauna jihar Gombe.
Muna a garin Billiri, unguwar Bushiya.
Sannan mazauna birnin tarayya Abuja.
Sai su same mu a Area 1 Apo. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka.
To, ka ji mai gida abin da ya faru. Yanzun nan ta zo ta same ni tana gaya min. Wai an zo an same ta har gida, za a kafa hannun jari. Idan ka bada 5,000 za a baka kuma duk ƙarshen wata, wai kuma dubun ka 5 tana nan.
Me za a baka?
Za a baka kuɗinka da ka bada da zumma a ce riba ne. Kuma sannan kuma a can kuɗinka yana nan. Shine na ce to bari in ji. Anya ba damfara ta aka yi ba?
Wannan impact kawai cuta ce karara.
Ai, idan ka bada 5,000 za a ma iya linka maka a ce a matsayin riba ne a yanda suka faɗa mata.
Wato ke kina bani mamaki. Kun yi karatu amma ku dinga bari wa'insu suna zuwa suna cutar ku. Wannan cutar bari gaya miki, tun a shekaru aru aru da suka wuce aka fara su. Akwai wani Mr. Lotre, shi ne mutumin da ya fara ƙirƙiro irin wannan damfaras a 1145. Kin gane? Akwai wani abokina zuwa na Belgrade na farko, digiri na farko da ne a Belgrade, Mr. Triford. Da ya ga zaka cuce shi yanzu nan zai kauce. I'm telling you. Bana mantawa. Shugaban makarantarmu Mr. Infrare. Mr. Infrare in ya shigo aji, in ya ka zauna ma ba daidai ba, to zai ga kamar kai ɗin damfara ne. I'm telling you. Amma ya mai gidan naki?
Yana gida lafiyan shi ƙalau.
To madalla, za mu da zaki ki koma gida. Ni kuma zan bi maganar. In ma cutar ki aka yi zan gane, in ma ba cutar ki aka yi ba zan fahimci bayanin. Sai ki koma don kai ce kin nan dare.
To shi kenan.
To madalla.
To, ki gaida shi.
Ina mamakin wa'annan yara. Mutum ya yi karatu amma ƙiri-ƙiri ka dinga barin wani mai rena maka hankali a banza a wofi. Yanzu a airport ɗin Western America, wani gari ne Western Montevideo, muka sauka mun dawo daga America. Akwai wata yarinya Mrs. Detergent. Ubanta sunanta Omo. Akwai wata yarinya rimi-rimi ta zo kamar mutum ne kirki. Kin san ita damfara ana kawo ta madalla. Na tambaye ta ce, yarinya ya sunanki? Ta ce sunana Mrs. Detergent. Ta ya sunan ubanki? Ta ce Omo. Ce okay, that's right. Mun ajiye jaka fa, yarinyar nan ta sarab ta ɗauke ta. It's part of cuta ce wallahi. Kin fahimta? Akwai wani ba indi Mr. Hananiya. Shi ne mutumin da ya fara tare suka fito da shi infrared. Duk mu lokacin da muka je digiri na farko a can na yi shi. Muna ganin wannan mu huce muke yi. To amma imagine sai ka ga wai dan zamani ya zo wai Eh, kai karatu amma very much unfortunate sai wani kawai zo.
Su yara.
Abokina Mr. Trafford bai taɓa yadda an rabe shi da cuta ba. Kamun ruwan zafin nan da Allah.
Sannu malam.
Hajiya, muna lafiya?
Lafiya ƙalau malam.
Madalla.
Oh, malam, ashe haka wannan abu ya faru. Malam, muna ta jin zantuttuka babu daɗi.
Sai kika je aka ce miki bana nan. To ya zami?
Ka wallahi malam, abun bai yi daɗi ba. Shi yasa na ce duk inda kake sai na nemo ka. Amma dai malam, wannan guri alhamdulillahi malam. Ai duk inda zaka sa kafa muna tare da kai. Malam.
Hajiya, wallahi mutane ne har yanzu ba su fahimci menene ma addini ba hajiya. Kuma mutane majority wallahi hajiya ba su fuskanci ta yaya za su kama addini ba, ta yaya za su kama irin abubuwan da suke na rayuwa. In banda masifa, in banda fitina hajiya, haka addini ike. A shi fa addinin musulunci hajiya kira ike yi ba kora ike ba.
Addini an nasiha ta addini nasiha ne hajiya. Kuma idan kai takamar ka ka tsine wa dan wani ko ka zagi dan wani, kai ma fa ka haifi ƴaƴan, yanzu aka tsine wa ɗanka ko aka la'anci ɗanka zaka ji daɗi? To menene irin wannan hajiya? Ka ga mutane kawai saboda neman suna sai su tsine maka ko sai su la'ance ka. Ai shi abubuwa bincikawa kake kaga wani dalili ne yasa kai kaza, kuma wata hujja ce ta sa kai kaza. Hajiya, duk abin da kika sani wallahi bincikensa ake yi. Ba ka tafi ka je ka yanke hukunci kawai ku tafi ku je kan mambarin juma'a ga abin da ya kamata ku faɗa wa al'umma, ku jawo hankalinsu ga musulunci, ga addini. Kafa addinin musulunci ba inda aka ce ka hau kan mambari ka tsine wa ɗan wani, ba inda aka ce ka hau kan mambari ka la'anci ɗan wani, ba inda aka ce ka fito kana aibata ɗan adam. Allah ya karamta ɗan adam, wala qad karramna bani adama. Allah da kansa ya ce ya karrama ɗan adam, ba kai ka yi shi ba. Ko karuwa ka ganta tana karuwanci, tsakaninka da ita auliya su mutu, in ba za ka faɗi alkhairi ba ka yi shiru ko kai mata addu'a. Ba ta akai ka yayata ta ba, ba ta akai ka tsine mata ba, ba ta akai ka zo kana faɗa a duniya wannan mutumin banza ne. Kai ka sha kenan, kai ka ga yadda rayuwarka ta ƙarke. To haka malinta take. To wasu da yawa malinta kawai ɗan littafi ne za su karanta ko su ji ana wa'azi sai su cafka, ba su fahimci ma addini ya yake ba. Kaba addini ba inda aka ce ka tsine wa ɗan wani ko ka la'anci ɗan wani. Kuma bincike ya nuna mana hajiya, a gidansa matarsa abubuwan da suke yi da 'ya'yansa, wallahi in kika ji abin ba kyan gani. Kai baka je ka kashe wutar gaban ka ba, za ka tafi wutar gaban wani. Haka rayuwa take. Duk wanda ya zage mu wallahi hajiya sai mun rama. Allah sai mun rama. Waye kai? Kai ka yi mu da zaka zage mu ko ka la'ance mu?
Ai malam da kake gani, wasu malaman da kake gani, ai malam malin ne. Babu ilimin sai su hau kan abun. Su yi ta la'antar mutane, suna aibata 'ya'yan mutane, ba kuma sa amfani da abin da Allah ya ce. Burinsu su yi abin da duniya za ta faɗa, ai malam wane kaza, malam wane kaza, malam wane kaza, shi kuma kansa yana daɗa fasuwa malam. Izo i ta shirme, i ta shirme, abin da Allah ya ce ba shi yake aiwatarwa ba malam. Ai alhamdulillahi malam.
Ai abin ba daɗi hajiya, ka ga mutum iya abu kawai sai ka aibata shi. Ba haka ake ba. Kira ake ga addini kullum, kira ake, kira ake yi a shige shi ba kora ba. Kuma in ka ga mutum yana ba daidai ba, tsayawa kake tukuna ka fara ma binciken shin wannan abin da yake yaya ike, kana so a fahimtar da kai hajiya. Amma yau in ka tafi kai wai a mambari kai kana la'antar dan wani, dan Allah waye zai so shi a la'anci ɗansa ko a la'ance shi? Dan Allah hajiya, ina kika ga ana yin haka in ban da al'ummar mu? Shi yasa iya wahala ta rayuwa in ta ishi mutane, kuma duk mu muka jawo wallahi hajiya. Jaje daga ina muke? Jaje, jajen biki, jajen suna, jajen ɗaurin aure, jajen rashin lafiya, komai an ban mu da wannan. Iya ce fa ne na rayuwa ya ishi mutane yanzu hajiya. In ka tafi ka je ka siyo abu yanzu kana koma za a ƙara maka kuɗi. Kulle mu kuma ijunanmu in an tashi sai a ce gwamnati ijunanmu kwata hajiya yanzu jira ake gwamnati ta zo ta kwashe ma, wanda da aikin gayya ake, kiga an zo an tattara ana aikin gayya, a share unguwa, a tsabtace unguwa saboda kazanta, saboda sauro. Iya masifar sauran duk da ta azabte mu hajiya, menene kazanta ce? In za mu share muhallin mu, in za mu gyara shi yasa to gwamnati ta ce to yanzu take so za ta taimaki al'umma, musamman wanda suka gaza, musamman wanda ba su da abubuwa na cuɗanyar rayuwa. Sai ta zo ta ja mu ta ce to mu muka san mutane, mutane suka san mu, to tallafi za ta bayar, za ka sa hannun jari a baka kuɗi, da kuma wanda za ta tallafa da sana'u. Da ce to tunda Allah ya sa ya ka Allah tunda Allah ya sa kin zo, Allah ya ka ki lafiya, to ke ma wannan abu ba za mu bari wuce ki ba, za mu yi miki bayani insha Allah, sai ki shiga cikin al'umma ki gaggaya musu cewa gwamnati za ta ba da tallafi, za ta ba da gudunmawa, sai ki kawo mana jama'a.
Insha Allahu malam. A to ai ka gani malam. Wannan ba ƙaramin ci gaba aka samu ba. A'a. Ai haka abun Allah yake. A alhamdulillah. To malam, ko a nan kaga ai ci gaba ya samu. Ai mun gode wa Allah. Ai iyaye ba abun wasa ba ne, in dai suka ce Ka je sun dafa maka, ai malam sai ci gaba, dubi ka gani. Alhamdulillahi malam, Allah ya ƙara sutura.
Na gode, Na gode.
Allah ya ƙara ɗaukaka malam. Allah
Wanda ma Allah ya bani jama'a, na gode masa, ina da masoya hajiya.
Masha Allah.
Wallahi mutane ina da masoya duk inda kika sani, garin da kika sani ina da masoya hajiya.
Masha Allah.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Ina da masoya, ina yawan ganin abubuwan da mutane suke mun fatan alkhairi. Kai kuma da bakinka da bakin jaba da bakin gafiya da bakin bera da bakin shashasha ma duk ba ɗaya bane ba.
Allah ya taimaki malam.
Ku tafi ku hau kan mambarin juma'a kuna zagin 'ya'yan mutane, kuna tsine musu.
Allah ya taimaki malam.
Kai ba a tsine ma ba, ba a tsine wa iyayenka ba, ba a tsine wa matarka da take baɗaɗa ba, sai wani.
Allah ya taimaki malam.
Na gode hajiya.
Allah ya ƙara sutura.
Na gode.
Masha Allah. Kai alhamdulillahi. A'a.
Ha? To mun riga mun sani akwai malamai masu basira da tunani wanda suka fahimci addini. Ba sa hawa kan mambari su la'anci dan wani, ba sa hawa kan mambari su tsine wa 'ya'yan wasu, su ma sun haifa. In dai ka tsine wa dan wani ko ka la'antar dan wani, wallahi ɗanka ka la'anta. Saboda in ka san farkonka baka san ƙarshenka ba, in ka san farkon 'ya'yanka baka san farkon ƙarshensu ba, in ka san farkon iyayenka baka san ƙarshensu ba. Kana da 'yan uwa, kana da dangi, kana da kakanni, kana da jini kala kala. To saboda haka duk mutumin da ya ƙara zagin mu, wallahi sai mu ma mun ambato sunan iyayensa, wallahi mun musu zagi na tsaman nama. Yadda kake takama dan wani ne kai, mu ma muna da iyaye, muna da 'ya'ya, muna da 'yan uwa. Ba addinin da ya ce kawo kan mambari ka la'anta ke la'anta 'ya'yan mutane, kana tsinewa 'ya'yan mutane. Sha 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 sha, kuma neman suna ne. To in ba neman suna ba, haka addini ya ce, a haka zaka samu suna? Haka addinin Ƙur'anin ma baka fahimci yadda yake ba wallahi. Hadisan ma baka fahimci yadda suke ba. Qawaidi baka fahimci yadda yake ba. Ishmawi baka fahimci yadda yake ba. Risala baka fahimci yadda take ba. Izziya baka fahimci yadda take ba. Arsali baka fahimci yadda yake ba. Baɗini baka fahimci yadda yake ba. Sarmagandi baka fahimci yadda yake ba. Ibn Majah baka fahimci yadda take ba. Qira'atul Musawwara baka fahimci yadda take ba. Shi kansa Qur'anin baka fahimci gundarin Alqur'ani magana waye? Magana ce ta Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani aka turo shi zuwa gare mu bayi. To duk magana ce ta Allah. Duk wani abu da Allah yake so yana ciki, abin da Allah baya so baya ciki. To mun gano ku yan B babu ne, ba malaman arziki bane ku. Akwai malaman arziki, amma kai ba malamin arziki bane. Akwai malamai wanda suka fahimci rayuwa, kai baka fahimci rayuwa ba. Ba abin da ka sani sai dai ku hau kan mambari ku tsine wa 'ya'yan wasu. Kana zagin dan wani ko ka tsine masa, kai ma naka yana nan. Ai rayuwa ake yin ta. Kuma wannan harkar da muka shiga ciki muke yi ba siya muka yi ba. Allah subhanahu wata'ala ne ya sa ita ce sana'ar mu, da ita muke yi, da ita muke cin abinci. Ita Allah ya zaɓan mana, ba wayan mu bane, ba ƙarfin mu bane, ba dabaran mu bace ba. Kowa da Allah ya halitta ya tsara masa komai. Na gode hajiya, ki gaida gida. Madalla.
MI Ahmad Fabrics kun cika shagundi.
Wai ina kika ce mun ne? Au, Wusaitu. To ai ga na Wusaitu din. Au, MI Ahmad Fabrics. Masha Allahu. Ah, to, wayo Allah.
Malam Bosho, na ganka a nan malam.
Matata ce ta bani sallahun wani leshi. Na gama galautoyi na kaf a garin nan, sai ta bugo min waya ta ce me zai hana ka je Wusaitu MI Ahmad Fabrics. Shine na gazo. In dai na zo, ta ce zan samu wannan leshi a gurin.
Kai taka ta kawo ka, nima tawa ta kawo ni. Ba na manta zuwa Usaitu ko dan wannan guri. Duk abin da nake bukata in dai nau'in yadi ne, har ma da huluna.
Splendid. Awata, kin ga wannan lesson.
Ye?
In dai ka zo wannan guri.
Ah, ah, bari mana. Malam, me haka?
Bari yarinya.
Kamar ya?
Zan kantsa miki mari wallahi.
Mari kuma.
Eh.
A a a. Me ya faru ne?
Bawan Allah, mai ɗaki na ta aiko in siya mata leshi. Gashi na hango leshin a hannunsu.
Kwantar da hankalinka, wannan ai ba zai sa kai da su ku kici kici ba. Cika.
To.
Kuma ku cika.
MI Ahmad Niger Fabric suturar yadi kowace kala har ɗinki za su yi malam.
Inda kayan ma suke, wannan sample ne idan mutum ya zaɓi abin da yake so in yana buƙatar sa da yawa, ga masu buƙatar ɗaiɗai zuwa guda biyu, ga masu buƙatar dila ko in ce maka diloli, muna da su da yawa a sto. Kuma a wannan plaza tamu Ai mun shirya muku kayan alatu don jin daɗin ku, don morewar rayuwarku. A wannan plaza tamu muna da supermarket, a wannan plaza tamu muna da pharmacy, a wannan plaza tamu muna da furnitures, a wannan plaza tamu muna da electronics. Kuma ba mu bar ku a baya ba. Don jin daɗinka da kai da iyalinka, mun ware wani waje na musamman domin mai ku je ku yi kwalan da makulashe, inda za ku je da kai da iyalinka ku sha askirin don jin daɗin ku. Abin sai wanda ya gani.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful. Mu je ka noma nan?
Mu je in nuna maka.
Za mu muje Za mu muje Za mu muje, za mu muje MI Ahmad. Zane na je Abuja Usai MI Ahmad.
Kar ku sake a baku labari, na ganar wa idona. Ina jin daɗin kuɗina, kuɗina sun min rana.
Za mu muje ku ja ni mu.
Yauwa, ina jin ki.
Ka san me zan yi, ka san kuma me na zo an sa gurinka. Saƙon nan.
Saƙon me?
Ka san wayata ta samu matsala, ta lalace.
Wayarki ta samu matsala, sai kuma me?
Shikenan.
To shikenan, ba matsala, kar ki damu. Insha Allahu ina ganin cewa gobe Monday zan yi ƙoƙari sai in sama miki.
Sai gobe.
To ke ma kin riga kin san sha'anin kuɗi yanzu yanzu ai sai Allah.
Ba fa haka mun kai da kai ba.
To yau ɗin kuma ai ban san zaki zo ba, da tuni na je na ciro miki a banki. Ko kuwa in ban miki ba wa zan yi wa? Ke ma kin riga kin san yadda nake ƙaunar ki fiye da yadda ba kya tunani. Kaf a matan garin nan kina ɗaya daga cikin wanda nake tarairaya, kina ɗaya daga cikin wanda nake marari, ke kin sani. Kuma in ban miki ba wa zan yi wa? Hai. Mata kenan, wallahi majority mata ku kuke saka yawancin majority maza a cikin halaka wallahi.
Hadda ni?
To ke ba mace bace ne? In dai za ku zo ku yi wa mutum shagwaba, ku yi maki sisina, dole ya je ya nemo duk inda zai je ya nemo mana. Ai kaɗan daga cikin aikin ku mata wallahi. Kuma idan mace ta kai mace, ai ba sai ta tambayi namiji abu wai ya bata ba. Shi da kansa ma zai ɗauko ibayar yana rawar ƙafa. A garin nan mu mun gani akwai wanda wallahi babarsa tana da buƙatar abubuwa, abincin da za ta ci, tana fama da yadda za ta yi, amma wallahi sai ka ga ya je ya siyo mace waya ta 800,000, 700,000, duk a garin nan mun gani. Yan uwansa suna da buƙatar kuɗin makaranta iki musu, kuma ya ci iki sha, kuma ya je yi wa mace, duk mun sani. Kaɗan daga halin ku ai mata. Kar ki damu, ba wai ina gaya miki magana ba ne ko kuma ina gaya mata magana. A'a, in dai mace ta kai mace za ta iya sa haka. Kar ki damu. Za ki sha ruwa? A samo miki fadadiyan? Shawarma fa? Askirin fa? Eh? A kawo miki tsire? Duk fa za ki ci ba? Ba kya buƙata. To alkawari kaya ne, gobe da la'asar ki zo ki karɓa. Kar ki damu. In ban baki ba, duk abin da kika ga dama ki yi. Eh? Amma kuma fata na dai ke ma kin san abin da bana so, ina da kishi, bana son ga kina kula wasu. Wallahi. Kuma ina son ga ki neman wannan abin da ido. Eh. Na gode. Ƙare min guda biyu. Ash, madalla. Yi min sigina. Ɗaya. Kai. Wallahi ina ƙaunar ki. Yi ma miki. My son.
Duk ni kaɗai.
Eh, my love.
Duka.
My dear.
Duka.
My husband. I am crying. I my own honey. Fantastic. I love you 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Ni ka sa ni na yi maka abin da kake so, amma ni ka ki min abin da nake so.
Ai in ban miki ba wa zan yi wa? Ai ko shiga rigima sai na yi dan in faranta miki rai, kar ki damu. Gobe da la'asar ki so, kar ki damu. Mu je in taka miki. Ina sauraron ki, Hajiya.
Malam, sai ka ga na dawo.
Kwarai kuwa.
Malam, har na je gida sai nake ta tunani. To ai ba mu zauna mun tattauna ba malam. Ta yanda za a yi a shigo da mutane cikin harkar nan malam. Ba kai mun bayani ba. Da tuni mun zo malam.
Gaskiya ne hajiya. Wato kin yi kyan kai hajiya. Kuma shi kullum mai tambaya, ai tambaya mabuɗin ilimi hajiya. Wallahi gara da kika yi tambayar nan hajiya. To tsarin yadda yake hajiya, idan mutum ya ba da 50,000, idan wata i 50,000 ɗinsa tana nan kuma za a bashi 50,000 hannun jari.
Dai malam.
Sannan kuma idan mutum 10,000 ya bayar, 10,000 sa tana nan, wata idan yayi zai karɓi kuma gomarsa, gomarsa tana nan.
Alhamdulillahi.
Sannan kuma bayan nan hajiya, ga masu buƙatar kuma fatis, mutum zai iya samun babur, wani mota, wani kuma gida, duk muna bayarwa, kuma muna yin ofe hajiya. Eh, kuma bayan nan hajiya, wani abu wanda nake so in ƙara tabbatar miki da shi, in kika ji shi zaki ji daɗi al'amarin ƙwarai kuwa. Hajiya, idan duk mutum ɗaya idan kika kawo mana ya yi rijista da mu, to za mu cire miki ke ma haƙƙinki na wannan mutum ɗayan da kika kawo mana. Allah hajiya, idan kuma mutum biyu kika kawo mana, za mu baki haƙƙin mutum biyu. To idan gari ma kika tattaro kika kawo mana, za mu baki haƙƙin gari guda hajiya. Ai mu abin da muke ciki ba ma cin amana hajiya. Ba ma cin amana, ba ma zagin ƴaƴan wasu, ba ma la'antar ɗan wani. Duk abin da kika sani na gaskiya a kansa muke. Hajiya, da ƙarya muke yi ba za mu kawo yanzu ba wallahi.
To alhamdulillahi malam. Yanzu duk yawan mutanen da zan kawo malam, duk ina da tagomashi a cikinsu? To alhamdulillahi malam. Ai shi isa na ce malam ƙafata ƙafarka, duk inda za ka ina tare da kai malam. Ai ka bi malamin arziki ka samu arziki malam. Ai malamin ƙwarai malam baya ruwa. Malam nema ike isamu i kuma buɗa wani isamu, nema ike i karrama wani kuma shi ma i karrama kansa. Alhamdulillahi malam. Insha Allahu to zan je.
A kawo hajiya, za a yi harkar arziki da ke kuma za ki samu. Ai yadda kika nuna ƙauna kika ce duk inda na je kina tare da ni, duk inda na bi za ki bi ni.
Eh, duk zan je, za mu zan je malam.
Ba damuwa. Na gode.
Malamin mata.
Jakko, ina sauraron ki, kin ce kina so za mu yi magana.
Yauwa, dama oga so nake mi magana, amma ka yi haƙuri in na faɗi abin da bai kamata ba.
Yauwa, to ai dama shine zaman amana. In kana tare da kai da mutum, in ya hango wani abu da zai cutar da kai ya ka gaya masa. Ko da ya ji haushi, daga baya in dai gaskiyar ka gaya masa sai gane ka gaya masa gaskiya. Shine zaman tare, shine mu'amala. Ko ba gaskiya ba? Ai tun kan mu zauna da ku na ce to mun zaman amana. Duk abin da kuka tara kuka hango min cewar zai cutar da ni, ku gaya mu. Wanda na tara kuma na hango zai cutar da ku in gaya muku. Shine zaman amana. Ko ba gaskiya ba? Ina jin ki.
Yauwa, game da yarinyar nan ne.
To fa, wace yarinya?
Wadda ta zo za a yi mata rajista. To sai na ga wani al'amurori suna faruwa, na ga kuna soyayya. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To na ga mun an ɗauko hanya ce wadda ba na tunanin za a ɓulle da matsala.
To ya ya kamata na yi?
Yauwa, saboda kuɗaɗen mutane da suke kanmu shine na ga ya dace abin da ya kamata a yi yanzu. Ita wannan yarinya ka fita sabgarta, saboda na ga ba abin da take yi banda bil na karɓar kuɗi a hannunka. Mu kuma mu muke tara kuɗin nan na mutane, kar ya zo ya narke mana a samu matsala, ko ba haka ba? Kawai ka fita sabgarta ka rabu da ita.
Ashe baki da mutunci, baki da hankali, baki da lissafin ƙwaƙwalwa. Ina ganin ki kamar kina da lissafi. Dama wannan magana zaki min ki ce kan na ƙara kula ta, to sai me ya kamata na yi? Sai ki gaya min abin da ya kamata in yi, sai ki tsara min rayuwata. Da hannuna car kika ganni kuma da ƙafafuwana da idona. Ke ba da arzikin nawa kika ganni ba ne? Ko kin ganni ba ni da arziki? Da arziki na kika ganni. Kuma ita ma kan na ƙaunace ta kenan ko? Na ce miki kan na ƙaunace ta, na ƙita, da ci mutuncinta ko? Mutum ya nuna yana ƙaunar ka shikenan sai ka ce ba ka son sa, sai in tozartar da ita. Na san amfaninta a rayuwa, na san ranar da za ta yi min. Duk mai raina ɗan adam, mai wulaƙanta ɗan adam, wallahi shine wulakantacce. Kuma duk mai ganin wani a banza, wallahi shine banza, kuma shine wofi. Ko ba kya ji na?
Ka yi haƙuri.
To ki ajiye shawararki. Ai magani kala biyu ne ko?
Akwai na shawara, akwai na basir. To ke sai ki ɗauki na shawara, ki ban min na basir ɗin. Sai ki kashe ni. Tunda baki da mutunci. Wallahi da na san wannan magana za ki gaya min, billahi lazi ina ganin da banda ina ganin mutuncin ki, wallahi sai na kwaɗa miki kimari ɗan kwalin ki ya je kar. Ke ɗin wofi, tare aka haifo mu da ke ne? In ban so mata ba, wa zan so? Ko biki san take na ba ne? Komai naka na mata ne. Daga ina kake? Mata. Ina zani? Mata. Sunana na mata. In ban so mata ba, wa zan so?
Malamin mata.
Maza zan so? Maza zan kula? Jahannama kike so in shiga? A so kike in waɗa jahannama kenan?
Kai haƙuri.
Eh? Sama ta ƙasa ta yi haka kamar za ta haɗe kike so na yi kenan?
Shawara ce dai.
Kin isa ki fita Allah, fita ki ban guri, fita, fita ki ban guri, Allah malama. Sha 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 wofi. In ban kula mata ba, suwa zan kula? In ban ta'ammali da mata ba, da suwa zan yi ta'ammali? Maimakon gamawa lafiya shikenan sai fara rawa haka. Sai fara haka. To an aikata masifa, an aikata bala'i, ƙarshen bala'i kenan. To mata da take na kenan, na mata, na mata, daga ina nake? Mata. Ina zani? Mata. Suna na ne na mata. Sha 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 wofi. Ne fushi ma. Akan gilas zan kwana. Kan gilashi zan kwanta. In ya so dan shi ma da kama ni.
Malamin mata. Malamin mata.
Wato ni abin yana bani mamaki wallahi tallahi.
Haka ne.
Wai kirikiri. Wai wa'insu suka shiga, ko in ce eh to wa'insu in damfara kenan. Wai zuwa suka yi suka same ta, ita yarinyar tawa, wai in ka bada 5,000 za a baka 10,000, in ka bada 10,000 a baka 20,000. Wai tallafi gwamnati za ta bayar. Ƙarshe dai ni a yanda tunani na ya zo, yan damfara ne kawai suka cuci yarinyar nan.
Damfara ce tsaba.
Wallahi tallahi.
Wato abin nufi dai gwargwadon abin da ka zuba ka bayar shi za a riɓanya ma. Wannan damfara ce tsaba. Damfara ce tantagariya. To amma kuma kaga ba za fa a zuba idanu ba. Ai Allah ne yake kiyayewa. Allah ne yake kiyayewa. Ko tafiyar ba ai kaga haka aka so yi. To amma
Duk lokacin da aka ce akwai abubuwa na damfara, in baka gurin to sai dai fa Allah ya kiyaye.
Wannan gaskiya ne.
Ha, in baka manta ba zuwan mu Kuwait ba to aka yi damfare mu ba?
Kwarai ku haka aka yi.
A'a.
Kwarai haka aka yi.
A to.
To amma kaga daga ƙarshe Allah ya kiyaye.
A'a.
Ai da ta ɓaci.
Subhanallahi.
Da tuni wani da yanzu ya koma iyayenka ko dai rake ko iya sai da takarda.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Amma dole za a ɗauki mataki.
A insha Allah rabbi.
Za a yi wa tukar hanci.
Masha Allah. Ai muna zaune muna shan shayin nan. Wato waƙoƙin Eh, kai dai ka saba da jin waƙoƙin nan abun nan.
A falo na ba? Waƙoƙi ne irin na da can.
Dan kashi ne ne?
Ye?
Dan kashi ne kenan.
Ɗan ƙashi ne.
Wanda ke direbobi
roƙo suke yi, Allah ba mu jaka bakwai
mu gano ɗakin Safiya Kano, shehunan mata Safiya Kano. Tiriri tiriri.
Ye, ka zo ƙarshe kenan. Ka shiga gogen na za Na dauri.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Wa
A'a.
Da garin mai haja. Da garin mai haja. Da garin mai haja ne ake tuƙa. A nan ne mu dai gizon muke saƙa.
Barka da fitowa, mai gida.
Sannunku.
Barka dai, mai gida.
Yau kuma me aka dafa mana?
Sai abin da ka buɗa ka gani.
La. Amarya, na kama tuwo, na ji santsi. Na saka shi a cikin maƙogaro na, na ji yana tafiya siɓil siɓil siɓil. Ina kuka samu wannan garin masara haka?
Kaga a cikin kuɗin cefanen da ka bamu ne, shine muka je muka siyo wannan garin.
Hakika yadda ɗanɗanon girki na ya canja, haka kuma kuɗin cefanenku zai canja.
Ai mai gida, wannan garin ba wai iya garin masara kaɗai ya tsaya ba. Akwai garin dawa, akwai garin alkama.
Akwai garin masara da shi zan hidima, da garin dawa a gunsu ba gardama.
Amarya, uwar gida, yanzu daga yau ba za ku ƙara tafiya siyan garin masaran nan da garin alkama da garin dawan nan ba. Ni zan rinka zuwa da kaina ina siyo muku.
An gama, ranka ya daɗe.
Abu ɗaya Za ku yi mun ku kwatanta mun inda yake.
Adireshin su yana nan akan titin Ja'in Mita Plaza, shago mai lamba 15, opposite Alabil Company.
Haka kuma sabon reshen su yana nan akan titin Bello Road, opposite Zenith Bank, Kano.
Wannan ko da lemu ka iya cin sa gaya.
Da garin Mai Haja ne nake takama, idan za ku siya ku zo ku yo azama.
Haja Bita.
Kuka ce me?
Haja Bita.
Mai Haja Bita shine garin masaran nan?
Kamfanin Nigeria Limited.
Dan Allah dan Annabi, duk ran da za ku tafi cefa ne, kar ku manta da ku siyo min garin masara Mai Haja Bita.